Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Mafarki Na. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda tana buɗe idanta ta yi tozali da Yusuf ya zuba tagumi yana kallonta. Sassanyen murmushi ya sakar mata ya ce, "You look amazing in sleep." Dariya ta yi cikin muryar bacci ta ce, "Lovely kenan, wannan compliment naka are making me speechless." Shafar fuskar ta yayi ya ce, "My queen, ai gaskiya nake faɗa, ban taɓa ganin macen da take da kyau a lokacin da take bacci ba kamar ki. Shi yasa na zuba miki ido nake ta kallon ki tamkar kar ki farka. Haka dai ka ce, mata nawa ka taɓa gani suna bacci da zaka ce na fi su?" "Many," ya faɗa tare da cije bakinsa. Haɗe rai Munira ta yi tare da harɗe hannunta a ƙirji ta ce, "Na yi fushi da kai." To, dariya yayi ya ce, "Haba my queen, you know I am kidding. Ke ce dai farkon, ke ce ƙarshe. Now tashi ki yi brush, ki yi breakfast, na yi mana ordering, har abincin ma ya iso." Wanke bakinta ta yi tare da wanka, ta fito sanye da towel. Zama ta yi bakin gado ta goge jikinta, sannan ta ɗauko mai tana shafawa a hankali. Bayan ta gama ta baiwa Yusuf comb ya taje mata gashinta. Lumshe idanunta ta yi domin yadda yake mata tazar tana jin daɗi sosai. Bayan ya gama ya kama gashinta ya mummurɗe da niyyar yi mata kalba. Sai da ya gama ta kalli kanta a mirror. Zara ido ta yi ta ce, "Lovely, me wannan?" "Kitso ne, baki ga yadda kika yi kyau ba?" Duka ta kai masa ya kauce yana dariya. Cikin shagwaba ta bubbuga kafarta a ƙasa ta ce, "Ka san yadda nake ji da gashin nan kuwa, yanzu ka maida min aiki baya?" Hugging ɗinta ya yi ta baya ya ce, "My queen, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da gashin da mai gashin duk mallaki na ne. Yanzu ki zauna ki breakfast, kina yi ina gyara miki gashin. Idan kin gama sai ki shirya, ba shi kenan ba?" "Okay," ta furta tana komawa bakin gadon. A baki ya fara bata abincin har sai da ta ƙoshi, sannan ta sanya kayanta suka koma falo suka zauna suka ci gaba da gabatar da soyayyarsu. Haka zaman Yusuf da Munira ya ci gaba da kasancewa, sam bata girki, a kullum Yusuf zai musu ordering abincin safe, na rana da dare. Baki ta yi sai dai kowa ya faɗi abin da yake so a kawo mishi. A ranar da suka cika one month, Yusuf ya dawo fuskarsa ɗauke da fara'a. Yana shigowa gida ya yi hugging Munira tare da ɗaga ta ya juya ta. Rintse idanunta ta yi cike da tsoro ta ce, "Wayyo Lovely, kar na faɗi." "My queen, I'm so happy, that is why. Kin san me ya faru? Transfer na samu daga kamfaninmu na nan suka tura ni babban kamfaninmu da ke Lagos." "Alhamdulillah Lovely, na taya ka murna sosai. To amma ya za ka yi da pharmaceutical chemist naka?" "Haba Munira, ana ta kaiwa yake ta kaya. Salary ɗin za a dinga biya na sai ya ninka nan fa, sannan a can ma zan iya buɗe wani chemist na saka wani a wannan ya dinga kular min da shi." "Haka ne, yanzu kenan Lagos za mu koma," ta furta tana zama kan kujera. Ta furta tana zama kan kujera. Da kansa ya yi mata alamun eh, sannan ya ce, "Kuma da ba da jimawa ba, 2 weeks kawai suka bani a shirya domin har an nema min gidan da zan zauna. Tot a cikin albashi na za su dinga fidda kuɗin gidan har a gama biya." Cike da farin ciki ta ce, "To Lovely, yaushe zan je gida?" "Well, ban yi tunanin ma za ki tambayi zuwa gida ba, duba da yadda aka yi auren nan tamkar su je foki su huta. Ko me suke min Lovely, they are my family, kuma sun yi haka ne saboda ba su fahimce ka da kyau ba." Zama yayi gefen ta ya ce, "My queen, na san da haka, but family su ne za su so duk abin da kake so no matter what." Mamaki fa, mamaki fa, mama da na gaida ta kasa amsa min da kyau ta ba. I just want you to know I can be the family they want to have. Kin ga ni family na ba su da matsala amma Kissing ɗinsa ta yi ta ce, "Na sani abin da aka maka a gidanmu ba a kyauta ba, amma please don't hold a grudge against them. A wurinsu suna so su zaɓi abin da zai zama best for their child. Unknown to them, you are the best for me, kuma idan suka ga kana kula da ni hankalinsu zai kwanta. Ya shikenan, duk lokacin da kike so sai ki je. Kaga sai na je na gaida Hajiya ita ma, gobe zan je idan Allah ya kai mu." To, ta furta cike da murnar ganin gidansu. Washe gari da wuri ta shirya, Yusuf ya ɗauke ta zuwa gida. Bayan sun je ta yi da shi ya shiga ya gaida mama, ya ce sauri yake, sai dai idan ya dawo ɗaukar ta. Sallama ta yi a lokacin da ta shiga part ɗinsu. Dariyar Hidaya ta ji, ita ma ta shige ciki da farin ciki. Abdul Ahad ne ya fara ganin ta, ya nufe ta cike da murna ya yi hugging ɗinta. Ita ma hugging ɗinsa ta yi tana dariya, sannan ta ce, "Na taho maka da tsaraba kuwa, autan anti, autan baba." Leda ta ciro daga jakarta ɗauke da chocolate ta miƙa mishi. Godiya ya yi mata ya fita da gudu yana kiran Khalifa. Ke da murna Hidaya da Zainab suke tare, domin ta samu gurbin karatu a nan, wanda shine dalilin zamanta. Zama ta yi gefen su ta ce, "Ina mama? An dariyar me kuke yi nake jiyo ku tun daga gate?" "Twinnie, ba za ki gane wannan yarinyar ba.
Comedian ce. Tunda muka zauna muke kallon fim ɗin nan take bani dariya. Hidaya ta furta tana kallon Zainab wadda ita ma dariya take. Rabu da wannan Hidaya. Mama na gurin baba, yau ji yake da soyayya ya ki fita. Zainab ta faɗa tana kai chips ɗinta da suke ci a bakin su. Dukan wasa Hidaya ta kai mata ta ce, bana son iskanci zi, babana ne fa. Daga girarta ta yi ta ce, to ƙarya nai. Munira, ya gida? Munira bin su take da idanu, bata san ma Zainab ta yi mata magana ba. Tunawa take da lokacin da suke same relationship da twinnie ɗinta, sai ta ji ta fara kishi da Zainab. Hira suka ɗan taɓa sama-sama, mostly ma Hidaya da Zainab ke hirar su, ta zama tamkar third wheel. Gajiya ta yi ta ce za ta je ta gaida anti. Ai anti bata nan, ta je gidan baffa, bai da lafiya. To Allah ya bashi lafiya, Munira ta faɗa tana duba agogo. Suna zaune mama ta shigo cike da murna. Munira ta je ta yi hugging ɗinta. Munira, ke ce a gidan? Yaushe kika shigo? Tun ɗazu na zo, suka ce min kina wurin baba, na yi zaton ya fita. A'a, yana can, je ki gaida shi. Part ɗin baba ta nufa ta gaishe shi, ya saka mata albarka, sannan ta koma part ɗin mama ta sanar mata da komawarsu Lagos cikin sati 2. Sun taya ta murna, sannan mama ta sake mata nasihar zama da mutane. Kafin la'asar Yusuf ya zo ya ɗauke ta, nan ma sai da ta yi fama da shi sannan ya shigo ya gaida mama da baba suka wuce gidansu. Gidansu Yusuf madaidaici ne, gida ne yana da yayye biyu maza da ƙanne biyu mata, wanda dukkansu mahaifiyarsu ɗaya. Mahaifiyarsa ta karɓi Munira hannu bibbiyu, aka kawo mata abinci kala-kala, sannan Hajiya ta fara tambayar ta lafiya lau suke, babu wata matsala dai? Munira ta yi mamakin tambayar ta ce, Hajiya, ba wata matsala. Sai 9 suka baro gidan su Yusuf bayan ya sanarwa Hajiya ƙarin matsayin da ya samu a sauyin muhalli, sannan ya nemi a samo wa Munira 'yar aikin da za ta zauna da ita. Cikin sauri ƙanwarsa ta ce, ni dai ban amince ba yaya, kawai sai a ɗauki yarinya tun daga nan har Lagos, kuma ni dai ba zan amince a kawo 'yar aiki gidanka ba. Cikin tsawatarwa Hajiya ta ce, Humaira, bana son ki saka baki a maganar da babu ruwanki. Taɓo 'yar uwarta Nana Khadija ta yi suka fara magana ƙasa-ƙasa, wanda ya sa Hajiya ta kore su ɗaki. Abinda suna na Khadija suka yi Munira ta ɗauke shi baƙin ciki ne kawai na ƙannen miji. Suna ganin wani kuɗin zai kashe idan ya kawo mata 'yar aiki. Ba su san kuɗin da yake kashe min ba ne suke baƙin cikin wannan, ta furta a ranta. Babu matsala, sati 2 ne ya rage aiko, zan saka a kawo muku kafin sati 2n, Hajiya ta faɗa tana kallon Munira. Hajiya, da za a kawo ta kafin sati 2n ma za mu so. Kin ga yanzu yarinyar makwabta ce ke zuwa ta taya ta aikin. Amsa Hajiya ta yi da to, sannan suka mata sallama. Har sun shiga mota Humaira ta fito ta ce, Hajiya na kiran Yusuf. Komawa ya yi kusa minti 15 sannan ya dawo. Bayan ya shiga mota Munira ta ce, lafiya dai? Lafiya ƙalau, cewa ta yi ma har ta yi wa wadda ke kawo masu aikin waya, ta ce za ta duba. Mu je ko? Me kike so na saya miki a hanya? Kina jin yunwa ne? Girgiza mishi kai ta yi ta ce, babu komai, na cika ciki na da girkin Hajiya, mu je gida kawai. Bayan kwana 5 kafin tafiyar su aka kawo Munira yar aiki mai suna Hajara. Ga ta nan sunanta Hajara, shekarar ta 12, ba ma ƙauye take ba, iyayenta suna Gwammaja, rashi ne dai ya saka suka amince ta zo ta miki aiki. Na mata bayanin komai, amma idan akwai abin da zaki sake mata bayani sai ki mata. Balaraba wadda ta kawo ma Munira mai aiki ta mata bayani. Kallon Harira Munira ta yi tsaf sannan ta ce, ba wani bayani ba ne, kawai ba na son ƙazanta. Kin faɗa mata Lagos za mu tafi da ita? Na faɗa musu komai, kamar yadda Hajiya ta ce za ku ɗauki nauyinta na komai da komai, tunda a nan dama ba karatu take ba, babu hali, albashi kuma dama 3,000 ake biyansa a wata. Kallon Hajara Munira ta yi ta ce, Hajara, ba na son ƙazanta, kin ji ko? Sannan idan kika min aiki mai kyau zan biya ki har 10,000, ya danganta da yadda kika mai da hankali. To anti, insha Allahu zan yi abin da ya kamata. Nutsuwar Hajara ta burge Munira, ta yi murmushi ta ce, na lura tana da nutsuwa a haka dai. Na gode sosai, ya za a yi da albashinta? Akwai akawun na mahaifiyarta a ciki, za a dinka tura mata kuɗin, sai dai idan tana da buƙata a bata wani abin a hannu. Godiya Munira ta yi ta kai Hajara ɗakinta ta ajiye kayanta, sannan ta nuna mata wuraren da ke cikin gidan. Ta bata abinci ta ce ta koma, idan tana buƙatar za ta kira ta. Haka dai Hajara na aiki cikin nutsuwa da kazar-kazar har lokacin tafiyar su Lagos yayi. Gidansu na Lagos bai da girma kamar na Kano. Babban falo ne da two bedroom a ciki, sai kuma master bedroom da yake da ƙofa ɗaya ta ciki ɗaya ta waje, sai ɗaki ɗaya a harabar gidan. Sati 2 da komawar su Munira da Yusuf suna zaune, kasancewar weekend ne babu aiki, suna kallon TV. Ta ce, bari dai na kira Hajara ta zo ta kalli TV, tana zaune ɗaki tun ɗazu. Shafa kanta yayi da yake kan cinyarsa ya ce, no, rabu da ita kawai ta yi zamanta a ɗaki, ba aiki take ba ma. Hajara ce za ta kai yanzu bata gama aiki ba? Ai ta gama tuntuni, kuma na lura Lovely ko gaida.
Ka yarinyar ta yi baka amsawa sai na yi magana. Baka sakar mata fuska, kaga fa za mu jima tare da ita, ya kamata a ce ka sake da ita. Shikenan, zan kula insha Allah, yanzu dai ki bar ta a ɗaki ta huta. Shikenan, amma nan da 30 minutes zan kira ta, ka san fa yara da son TV. A Lovely, ka san mene? Ta furta tana shafa cikinta, I think ina da ciki fa. A firgice ya ce, "What?" Dariya Munira ta yi har da riƙe ciki, sannan ta ce, "Wallahi Lovely, kana da abin dariya. To mene dan kawai na ce ina da ciki? As if na ce maka mutuwa zan yi." Ɗago kanta ya yi daga cinyarsa ya ce, "My queen, lokacin wasa a yi wasa. Are you serious? Da gaske kike, you are pregnant?" Turo baki ta ce, "To ni ma dai ban sani ba, kaga ciki na har yanzu flat ko?" Ta ɗaga rigarta tana shafa cikinta sannan ta ce, "Amma kuma tun da aka yi bikin mu fa ban yi period ba, kaga second month." Tashi yayi cikin sauri ya ce, "Bari na amso miki PT strip ki duba ki gani." "A'a, ba yanzu ba Lovely, mu ɗan ƙara jira ko? Kaga fa babu abin da nake ji, babu laulayi, maybe ma ba cikin bane, lateness ne kawai, but thinking about being pregnant make me happy. Lovely, I can wait to have a little you growing inside me." Ni duk ba wannan ba, bari na je na karɓo miki nan shagon a dai kulle, the sooner we knew the better. Fita yayi, ta bi ƙofar da kallo tana murmushi tare da faɗin, "Lovely kenan, daga zancen babies duk hankalinka ya tashi, Allah dai ya tabbatar mana." Bai jima ba ya dawo da PT strip guda shida. Kallonsa ta yi ta ce, "Lovely, wannan fa?" Fitsari zaki a kansu dukka saboda a tabbatar, idan ma wani zai yi ƙarya sai a gani a wani. To banda abin ka Lovely, ni fa naji an ce fitsarin safe ne ake ganin ciki. Ka bari gobe first thing in the morning na yi na gani. Duk da I'm 60% sure I am pregnant. Da fitsarin safe da na yamma da na dare duk sunan shi fitsari, kuma yanzu fa 12 ta, idan Allah tashi ki gwada. Tana dariya ta tashi ta ce, "Kai dai Lovely da zumuɗin ganin bebinka. Allah ya sa idan na haihu kar ka zama mai rowar babies ka hana kowa ɗauka." Bai tanka mata ba, ta shiga toilet ta yi fitsarinta ta dawo. A ciki guda biyu ba su nuna komai ba, amma hudun duka sun nuna positive, positive, yes, positive. Ni fa Lovely ban gane kan abin nan ba, ta yaya ake gane akwai ko babu? Gashi nan my queen, alamun akwai kenan fa. Gashi nan layi biyu ya nuna nan, baki ga yes ne yayi alama ba? Gaskiyar magana, you are abortion this pregnancy. Ban gane abortion ba Lovely, ta furta tana cike da mamaki. Zama yayi a ƙasa tana kan kujera ya ce, "Ina nufin zubar da cikin za a yi tun kafin ya girma." Girgiza kanta ta yi tare da dafe cikin ta ce, "Haba Lovely, Allah ya yi mana kyauta sai mu zubar? Mutum ne fa a cikina, ba dabba ba kuma ba kaya ba. Allah ya azurta mu da lafiya, kuma kai ma kana da yadda zaka kula da 'ya'yanka, kawai sai mu zubar da ciki?" Cikin lallashi ya ce, "My queen, abin da yasa na ce haka, kin kusa fara zuwa school fa. To karatu da aure ma ya aka ƙare balle da ciki? Sannan ina tausayin ki, you are too young to experience this hardship. Kin san kuwa yadda mata ke shan wahala wurin laulayi, sannan a zo ciki yayi ta girma wanda ke ƙugunki ma bai isa ɗaukar baby ba, ka yi ta fama da nauyin yaro a cikinka, sannan a zo haihuwa mata da yawa mutuwa ma suke saboda azaba, balle ke ƙaramar yarinya, sannan a zo taking care of the baby, ke kanki har yanzu ƙarƙashin kulawa kike, balle abin da zaki haifa. Bana son ki sha wahala, shi yasa ma kika ga bana barin ki yin ko da girki a gidan nan." Shiru ta yi sannan ta ce, "Nake naga zan iya kuffa ko na guji wahalar a yanzu, dole gaba zan yi ta, kuma I'm ready 18 years. Yara 'yan shekara 15 ma har ƙasa da haka ɗaukar ciki suke su haihu." Ɗaukar ta yayi ya ɗora a cinyarsa sannan ya ce, "My queen, ba za ki gane ba, amma tunda na faɗa miki ba za ki iya goyon ciki ba, ki yarda da ni, shekarunki sun yi kaɗan ki ɗauki ciki ga karatu, kuma ni ba na son ki sha wahala. I love you so much to see you suffer. Kin ga yanzu bebin bai yi girma ba, bai ma zama mutum ba, jini ne kawai, so abortion ɗinsa babu laifi, kawai a zubar da shi. Idan kika ƙara girma sai ki samu wani mu yi rainonsa tare, kin ji?" Shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta, har zuciyarta tana son abin da ke cikinta duk da bata fara jinsa ba, amma kuma Yusuf na da gaskiya, ya kamata a ce jikinta ya fi haka prepared. Sannan ko ba gaskiya ya faɗa ba, zuciyarsa ba ta da ikon bijire masa. Ɗago fuskar ta yi tare da pecking lips ɗinta ya ce, "In dai babies ne kin dinga samun sa kenan har sai kin ce min kin gaji. Yanzu bari na duba miki maganin da zaki sha." Mamaki ta yi ganin ya nufi ɗaki. Bayan ya fito ta ce, "Lovely, me kake da maganin abortion a ɗaki?" "Kin san ina shigo da magunguna for emergency purpose, so na haɗo da shi cikin rashin sani and Ba abortion ai kawai ake da shi ba. Kallon maganin ta yi ta ga sunan shi Mif. Ba zan saka sunan maganin ba for security purpose. Numfashi ta sauke ta ce, "Lovely." Kissing ɗinta ya yi har sai da ta yi kissing nasa back, sannan ta janye tare da tallafo fuskarta ya ce, "Kar ki damu my queen, this is the fastest pills for abortion, babu wahala sosai, cikin 10 minutes fa an gama." "Okay," ta furta gumi na karyowa a fuskarta. Kwalawa Hajara kira ta yi, Hajara ta fito cikin sauri tare da zubewa gabanta. Kallonta ta yi cikin tsimmar riga da zani, da alamu ma kwance aka bata, domin wuyan rigar sai faɗowa yake yi haka, ƙirjinta dai ban kunshe da komai yana bayyane. "Zan je ɗaki na zan sha magani, idan kina jin yunwa ki shiga kicin, akwai sauran breakfast namu ki ci. Idan akwai aikin da baki ƙarasa ba ki yi, kin ji?" Kanta a ƙasa ta ce, "To anti." "Yauwa, sannan ki zauna ki kallon ki, bari na kai miki tashar Indiya." Godiya ta yi yayin da Yusuf ya ja Munira suka nufi bedroom. Bakin gado ta zauna tana juya maganin hannunta, sannan ta ce, "Lovely, ina so a canja wa Hajara kayan sakawa, ka duba kayan jikinta duka tsimma, gashi duk jikinta a bayyane." Cikin ko in kula ya ce, "Kin san yaran nan na ƙauye da ƙazanta da shegen mammakon kaya, maybe tana da su ta ɓoye, sai dai ta saka tsimma, sannan menene a jikinta da za a ɓoye? Ƙwaila ce fa." "Ba mammako ba ne Lovely, wallahi Hajara na da tsafta, duk bayan kwana 3 sai ta yi wankin kayanta, sannan kafin na ce ta yi wanka za ka ga ta yi wankanta ta shirya tsaf. Tunda ta yi shekara 12 ko da wani lokaci zai fara girma zai fara bayyana a jikinta, sannan ni bana son zama da ita da tsimma. Shikenan, idan kin gama abin da zaki yi yanzu sai na baki kuɗi ku je kasuwa, akwai ma ready made kaya zaki iya saya mata ko ki saya mata English wears." Sake juya maganin take yi a hannunta, Yusuf ya karɓa ya ciro mata ya bata ya ce, "Karki damu, just take it. Babu wani ciwo, kawai zubewa zai yi shikenan." Karɓa ta yi ta sha, sannan ta duba cikin maganin, pecking ɗinta yayi ya ce, "Da zarar kin fara jin ciwo ki faɗa min." Idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Amma Lovely, ka ce min babu ciwo." Suna zaune ta ga one hour ta wuce. Sauka ta ita duba Hajara da ke kwance kan kujera tana bacci, sannan ta ce da Yusuf ya yi musu ordering abinci, yunwa take ji. Sai da ta yi 3 hours sannan ya sake bata wani maganin mess ya ce ta sha. Shi ma sai da ya yi 2 hours sannan ta yi abortion abin da ke cikinta. Duk da ciwon da ta ji bai tsananta ba, amma yawan jinin da ta ga ta zubar ya tsorata ta sosai, ta dinga kuka, Yusuf ya rasa kanta. Washe gari ma da ciwo ta tashi Yusuf ya sake bata magani ta sha. Har ɗaki ya tura Hajara domin ta kula da ita a lokacin da zai fita. Munira nadama take sosai da ta yarda ta zubar da cikin, duk da ta san ba wai ciwo ta sosai ba, ya faɗa mata dai babu laifi. Bayan ta samu lafiya ta shirya Hajara suka je kasuwa ta mata sayayyar kaya. Tun Hajara na shiru har sai da ta ce, "Anti, sun isa haka. Kar ki damu Hajara, ba a cikin kuɗin aikin ki zan ɗauka ba, bana so ki dinga zama cikin tsumma." Sun koyar da kanta ta ce, "Na gode anti." Sun gama sayayyar su sun koma gida, Hajara na ta murna tana riƙe da hannun Munira. Suna shiga Munira ta bata ledar kayan ta ce ta je ta gwada ta zo ta nuna mata. Doguwar riga ta fara sakawa wadda ta yi ma jikinta daidai, kasancewar tana da ƙaramin jiki ba za ka ɗauka ta yi 10 years ba, jikinta bai fi na 'yan shekara 9 ba. Fitowarta ta yi daidai da shigowar Yusuf, ta baya ya ganta ya ce, "A'a, baƙuwa muka yi ne? Hajara ce fa." Tsayawa ya kalle ta da kyau wanda ya saka ta sunkuyar da kanta cikin kunya da tsoro, domin tana tunanin kamar Yusuf baya son zamanta tunda ko gaisuwarta bai son amsawa. Amma sai na ga ta yi kyau, wannan rigar yanzu kuka siyo? "Eh wallahi, ni ma ta yi min kyau, je ki saka wani ki zo mu gani." Doguwar riga ta sake sakowa amma ta atamfa har da ɗaura ɗan kwalinta. Haka ta yi ta gwada kayan tana fitowa, sun yi sa'a duka kayan sun mata daidai sai waɗanda suka mata yawa. Ɗebo tsofaffin kayan ta yi ta zubar, sannan ta yi wanka ta saka sabuwar riga da siket aka saya mata ita, ta fito cike da murna tana aikinta. Binta Yusuf yake da kallo wanda ya saka Munira gyaran murya. Murmushi ya yi tare da sosa ƙeyarsa ya ce, "Na yi mamakin yadda ta fito ne, da tunani na ƙazanta gare ta, amma kin ga sai da ta sake wanka sannan ta saka sabon kayanta. Kuma ban taɓa ganinta tana gilmawa a gidan nan ba, sai na ji ina ma 'yarmu ce." "Ai na faɗa maka Lovely ba ta da ƙazanta, ɗakinta ba sai na ce ta gyara ba, ko yanzu ka je za ka gan shi tsaf, ko turaren wuta na saka ita ma sai ta kai ɗakinta, ina jin daɗin zama da yarinyar nan." Daga ranar Yusuf ya fara sakewa da Hajara har yana Barinta ta zauna ta yi kallo tare da su, sannan ya tambaye ta ko tana son wani abu. Hakan ya yi ma Munira daɗi. Tunda Munira ta farka bata ji motsin Hajara ba, ta san akwai matsala. Ɗakinta ta je ta ganta kwance akan katifarta ta naɗe jikinta. "Hajara, yaya dai, ko baki da lafiya ne?" "Anti, ciki na ke ciwo, ki yi haƙuri, tun ɗazu na tashi zan yi aiki na kasa." "Wani aiki kuma ke da baki da lafiya? Ko kin ci wani abin ne ya ɓata miki ciki?" Munira ta furta tana tambayar ta, tana taɓa wuyanta. "A'a anti, ban ci komai ba," ta furta tana sake rintsa idanunta. "Tashi ki biyo ni na baki magani." Kama hannunta Munira ta yi ta tashi zaune. Ture abin rufarta ta yi tare da kallon zanin gadon, ta ja baya a tsorace. Matsawa kusa da ita Munira ta yi domin ta ga me ya tsorata ta. Ta ga jikinta da bedsheet ɗinta sun yi staining da jini. "Hajara, menene wannan?" Hawaye na bin fuskarta ta ce, "Wallahi anti ban sani ba, na rantse da Allah ban yi komai ba, wallahi ban san ma daga inda yake ba." Dafa ta ta yi ta ce, "Relax Hajara, dama baki taɓa yi ba sai yanzu?" "Anti, na rantse miki da Allah ban sani ba. Kar ki maida ni gidanmu anti, wallahi ba abin da na yi." Dafe kai ta yi ta ce, "Ya isa Hajara, na sani, yanzu cire kayanki ki shiga ki yi wanka da ruwa mai zafi, ina zuwa." Sanitary napkin ta ɗauko mata, sannan ta nuna mata yadda ake sakawa. Bayan ta fito ta zaunar da ita ta yi mata bayanin abin da ke faruwa da ita. Hajara dai ta ɗauki bayanin da za ta iya, ganin ba ta da ilimin komai ya sa Munira ta yanke shawarar nema mata makaranta, kasancewar ita ma tana gab da fara zuwa tata. Sun samu boko da islamiyya wanda za a saka Hajara, sannan makarantar na kusa da University of Lagos, inda Munira ta samu gurbin karatu za ta fara karanta sociology. A cikin lokaci kaɗan Hajara ta fara girma, wanda har sai da ya baiwa Munira tsoro. Jikinta gaba ɗaya ya sauya, she look fuller and more beautiful. Duk da baƙa ce, sai kalar tata ta ƙara mata wani irin kyau. Munira ta yi tunanin kunyarta za ta ƙaru, amma sai ta ga a hankali kunyarta na raguwa. Duk da ba za a ce tana rashin kunya ba, ta dai sake da zama 'yar gidan. Hakan ya sa Munira ta fara ganin sakin jikin da Yusuf ke yi da ita tamkar ya fara yawa. Duk da Hajara ba ta zama idan har Yusuf yana nan sai da hijab, hakan bai hana shi fahimtar sauyin da ta samu ba, har yakan faki idon Munira ya dinga bin motsin Hajara da kallo. Duk yadda zai yi ya hana zuciyarsa raya mishi wani abu kan yarinyar ya kasa. Ya san cewa wannan ne dalilin da ya sa mama da sisters ɗinsa suka hana a kawo mishi 'yar aiki. Ga faɗan da ya sha wurin mama akan kar ya sake maimaita abubuwan da ya yi a baya. Sai dai bai san me yasa zuciyarsa ke kwaɗaita mishi ƙananan yara irin Hajara ba, waɗanda suke past level na girma. "My queen, everything right?" "Mm," ta furta tana kallon hannunta tana tunanin yadda zai ɗauki maganar da za ta zo masa da ita. Akan fara karatu ya saka ta yi abortion first baby ɗinta, gashi ta sake samun wani tana cikin karatun. Sai dai she is keeping this one no matter what. "Kin ce min babu komai, amma fuskar ki na nuna alamun akwai. Come on, ki faɗa min mana my queen, wani abin kike so?" Girgiza mishi kai ta ita ce, "Lovely, ban san ta yaya za ka ɗauki abin da na zo maka da shi ba. Watan mu nawa yau da aure?" "Ban sani ba, bana wani lissafi, amma na san za mu kai 8 ko 9 ko?" "Haka ne, watan mu 8 yanzu and I am pregnant again." "Da gaske? Yaushe kika gani?" "Na gwada wannan ne third time actually, till last 2 weeks nake dubawa and it is positive. But kafin ka ce komai Lovely, I'm keeping this one." Kama hannunta yayi cikin damuwa ya ce, "My queen, ba za ki iya haɗa karatu da ciki ba. Da zarar kin fara ciwo ciwon nan, karatunki zai fara lalacewa. Before you know it kin tara carry over fiye da yadda kanki zai ɗauka. Daga nan sai spill over, ƙarshe ki gaji ki yi dropping." Dafa cikinta ta yi ta ce, "Haba Lovely, duk wannan mugun fatan saboda ina da ciki? Ba fa ni kaɗai ce mai ciki a school ɗin ba, a class namu ma ga su nan da yawa. Last week wata ta haihu ma. Idan su za su iya haɗa karatu da ciki, why not me?" Kallonta ya yi da seriousness ya ce, "Duk masu cikin nan ina mai tabbatar miki su ne za su zama da matsala. Wai ma gasa kike da su ne shi yasa kika yi cikin?" To mai sauraro, bar mu dakata nan da karanto muku wannan littafi.